Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko tambayoyinku sannan mu karanta, inda Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, kan amsa tambayoyin da kuka aiko mana. A wannan lokaci, malam, sai kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo.
To malam, tambaya ta farko ta fito daga wata baiwar Allah daga ƙasar, ta ce, malam, mijina ya sadu da ni kafin mu yi aure. A lokacin ban san ina da ƙarancin shekaru, sai ya yi min dabara cewar ai zai aure ni, har ya sadu da ni. Duk da ina zuwa makarantar Islamiyya, ban san cewar idan an sadu da mutum zai yi wanka ba. Na yi tunanin sai wanda ya yi aure. Har muka zo muka yi aure, daga baya na fahimci cewar in dai an sadu da mutum, ko da ba shi da aure, sai ya yi wanka. Ni kuma tun a wancan lokacin ban yi wanka ba har sai da na yi aure. Shin yaya matsayin ibadata ta baya?
To amsar tambayar ki, farko dai akwai kuskuren fahimta da kika samu. Ba wai dan kina karama ba, a'a, dan dai baki sani ba. Don matar da aka kwanta da ita, ita wuce karama. Kawai dai baki sani ba. Wannan shine abu na farko. To sai cewa mu ɗauki rashin sanin ki, kin zo kin kama ibada da janaba. To za mu iya tambayar ki, ke kika sani. Akwai tsawon lokaci ko gajeren lokaci ne, watanni ne ko shekaru, kwanaki ne ko watanni ne? To wannan ke kin san haka. To fatawa a nan, a cikin rahamar da Allah ya mana, a cikin gatan da Allah ya mana, da Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah cikin sunayensa al'afuwu ne, mai afuwa ne. Kuma wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaquna, hatta yubayyana. Allah yana kama ka idan hukunci ya bayyana, kasa kafa ka take. Amma ba dama aka baka maka ka kasa zuwa neman sanin hukuncin Allah. Ba dama aka baki ba ki daina zuwa, kar ki je neman hukuncin Allah. Amma afuwar Allah, rahamar Allah, Allah zai iya maki afuwa tun da kin yi ne akan rashin sani. Kina magana ne akan sallar da kika yi, ba akan maganar zinar ba. Zinar laifinta daban, mummunan laifi ne. Ya kamata ki fara yin nadama akan wannan tukunna. Daga nan sai ki tsallaka akan ibada da kika yi babu da janaba a jikinki, babu wanka. To ababe guda biyu ne suka haɗu a kanki. To amma ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Mu abin da muke kyakkyawan zato, abin da yasa kika bayyana wannan ba wanda ya sani sai Allah sai ku, muna kyakkyawan zaton imani ne yasa kika bayyana, kuma kina kwaɗayin rahamar Allah da afuwar Allah. To muna sa ran Allah zai maki afuwa, sai ki ta istighfari, ki tuba, kar a kuma zina, kar a kuma abu mai kama da zina, kar a raɓe shi, kuma kar a yi wasa da sallah. Wannan shine magana mafi inganci. Amma a mazhaba akwai ainihin taka tsantsan, al'ihtiyat, taka tsantsan. Mazhabar Malikiya akwai ƙa'ida al'ihtiyat, taka tsantsan. Suna ga duk wanda ya sakaci da sallah ko ainihin wata shubha a cikin sallah, to zai rama ta wannan lokacin. Idan yana kan ramawa har ya mutu, Allah zai masa afuwa tunda ya ɗauki nadama da niyyar ramawa. In kin ɗau mazhabar Malikiya, za ki iya auna kowace sallah kika yi a kowace rana, sai ki kawo madadinta, kuma ki haɗa da istighfari. In kuma wannan kin ga zai maki wahala, sai ki ci gaba da nadama da tuba da niyyar hakan ba zai sake faruwa ba. Allah ca yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Haka Alqur'ani ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce idan zunubin ka ya cika duniya, Imam Muslim ya rawaito hadisin, idan zunubin ka ko zunubin ki ya cika duniya, in kin yi nadama ka tuba, Allah zai iya gafarta maki. Wannan hanyoyin guda biyu dole ka bi, insha Allah muna maki kyakkyawan zato Allah zai yafe maki.
Baya ta gaba ta ce, mahaifiyar mijina ta ce mijina ya sake ni. Bayan da na tambaye shi sai ya ce bai faɗa mata haka ba. Shin na saku?
Hukunci a gurin Allah babu wannan saki ko alamarsa babu. Abinda ta faɗa ra'ayinta ta faɗa, ba ita ke ba da shari'a ba, Allah shi ba da shari'a, shi halicci mu, shi ke da shari'a. Ba mai iya kashe aure daga mai auren sai hukuma. Babu hanya ta uku.
Hatta uba bai isa ya kashe wa ɗansa aure ba. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani mahaifi da ɗansa da ya faru da matarsa, manzon Allah sai ce da shi ka ce wa ɗan naka yayi kaza, ba ka je ka ce wa matan nasa keke ba. Ya saki matarsa Abdullahi dan Umar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya Sayyidina Umar ce ka je ka gaya masa murhu fal rajiha, ka gaya ka bashi umarni ya dawo da ita, ba kai uban ka ce ka dawo da ita ba, ba kai uban ka ce ka sake ta ba, a'a sai dai ka bashi umarni in saki ne in dawo da ita ne. Wannan shi kaɗai ke da haƙƙi, daga shi kuma sai hukuma ita ce shari'a, sai alƙali, babu hanya ta uku. Saboda haka wannan saki da shi da babu duk ɗaya ne. Da wannan saki da wannan mahaifiya taka ta ce ta naɗa kai ne sarkin Kano ko kai ne gwamnan Kano, da wannan sakin duk ɗaya ne. In za ka yarda da wancan to za ka yarda da wannan. To haƙƙin sarki ma ka kasa karɓa, haƙƙin gwamna ka kasa karɓa, wani ka karɓa haƙƙin Allah? Ash-shari'u huwa Allah, ba mai ba da shari'a sai Allah. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ba da shari'a, shi dan aikin Allah ne, shi saƙo yake isarwa. Mahalicci Allah shi kaɗai ke yi halitta ko shi kaɗai zai ba da shari'a. Saboda haka wannan saki babu shi da shi da babu duk ɗaya ne.
Tambaya ta gaba ta fito daga Salihu Umaru daga ƙasar Libya, ya ce Malam, muna soyayya da budurwata. Tun farkon soyayyar mu iyayena ba sa son tarayya ta da ita, har ta kai ga na tura domin neman aurenta. Bayan da na tura neman aurenta, iyayenta suka shaida mana cewar ba za su yi mata aure yanzu ba, za ta ci gaba da karatu. Ni kuma a gaskiya na matsu da yin auren. Sai wannan dalili ya sa muka rabu da ita. Shine nake tunanin ko na ci amanarta. Shin malam, menene matsayina?
Ka saba Allah ba, saboda me? Ainihin babu yaudara, su ne suka ce ba su tashi yin auren ba, kai kuma kana da buƙatar yin auren. Saboda haka maganar ka saba wa Allah ko ka yaudare ta babu shi a cikin wannan. Wannan shine, ba wata magana saɓanin wannan. Baka saba wa Allah ba, mafitarka kake kallo. Kuma auren nan ana yin sa ne kowa da buƙatarsa. Idan kana da sha'awa ita kuma ba su tashi aure ba, to yaya za ka yi? Za su yadda ka je ka yi fasikanci da ita, ko kuma ainihin za ka je waje ka yi fasikanci? Shari'a ta baka dama ka je ka nemi wata ta shirya ku yi aure. Wannan shine daidai, babu wani sabo, babu cin amana a cikin wannan. Karewa ma in ka ɗauki hanyar gyara ma Allah zai taimaka maka.
Wannan kuma saƙonnin fatan alkhairi ne waɗanda suka turo mana daga Abubakar Salisu, Mas'ud Isa, Hamza Yahaya, Ruƙayya Ahmad da Fatima Sunusi, suka ce suna yi wa malam da dukkanin ma'aikatan mujallar Matashiya fatan alkhairi.
To mu ma muna yi muku fatan alkhairi, yanda kuka yi mana fatan alkhairi Allah ka haɗa mu cikin alkhairin sa duniya da lahira.
To tambaya ta ƙarshe kenan da za mu ɗauka a wannan lokaci ta ce, malam, menene hukuncin wanda ya saki matarsa ba da niyya ba? Misali suna wasa ya riƙe ta, ta ce ya sake ta, ya sake ta, sai ya ce ya sake ta. A misali bayan ya riƙe ta sai ya ce ya sake ta. Menene hukuncin wannan?
To a nan an yi tuƙa da warwara. Me ya kawo maganar saki a ciki? Ai ba maganar sakin aure a ciki. Maganar ka sake ni ka riƙe ni daban, maganar aure daban. Riƙo na hannu ana ce da shi al'akhazu hissan, riƙo na aure kuma al'akhazu ma'anan. Wancan riƙo ne wanda na shari'a ido baya gani, wannan kuma ainihin ido yana iya ganin ka riƙe mutum ko hannunsa ko rigarsa, ka ce ka sake ni, me ya haɗa shi da aure? Wannan baya da alaƙa da aure. Allahumma sai dai ka ce matar ce ta ce dama tana son ka sake ta sai ta yi amfani da wannan, to sai mu ce saki bai ba, saboda ba shine niyyar ka ba. Yana nan a cikin littattafan fiqihun musulunci, wanda ya ce da ke matarsa anti ɗalikun, anti bariya, anti khaliya, anti kaza, duk in ka ga malamai sun ce saki ne, mazhaba ce. Amma menene natija? Sai an tambaye ka alhiqi bi ahliki, matar ka ce ki je gidanku, ba damar a ce ka sake ta sai alkali ko waliyinta ya tambaye ka ce tafi gidanku, me kake nufi? Idan ka ce saki nake nufi, to saki ne. Idan ka ce na ce ki je gidanku har sai na zo nake nufi, har sai ki je gidanku har sai na huce, duk wannan ba saki ba ne ba. Bare kuma wanda aka riƙe aka ce sake ni ka saki, aka mai da shi hukuncin aure, babu abin da ya hada wannan da hukuncin aure. Auren ku yana nan, Ko matar ce take son ka raba ita sai fake da wannan saki bai ba, sai dai in kai ne kake son sakin sai ka yi daga baya. Amma dai babu maganar sakin aure a wannan gurin. Wannan shine kuma wallahu alam.
Da yake ka san waɗansu na faɗin cewar shi saki ba a furta shi da gangan, kuma sannan shi kansa auren ba a ɗaura shi da wasa, in dai an ɗaura shi ya ɗauru, in kuma an yi sakin ya saku. Shine ina tunanin ko yasa suke.
To wannan sakin wai wannan karin magana cewa shi aure ba a wasa a saki, ba a wasa a ɗaurin aure, wai ko shi suke amfani da shi.
Eh.
To ai ba magana aure ake yi ba, maganar riƙewa ake yi.
Eh.
Ga abu a fili, maganar fa ba ta aure ake ba. Da ana maganar ne akan aure, ta ce ka sake ni, to kaga yanzu maganar aure ake. Amma maganar ya riƙe ta, ka sake ni, ga abu a hannu ana kallo abin da aka riƙe, wannan bai da alaka da wancan magana.
Eh.
Wancan ma ba magana mutane bace, hadisi ne.
Eh, yanzu misali idan yana son misali a zuciyarsa a wasan ya ce ya sake ta, kamar ya mata saki na aure a wasa, ta saku kenan.
A ta saku.
Eh.
Ai babu wasa da littafin Allah, babu wasa da shari'ar Allah.
Haka zalika in an ɗaura ma ko da niyyar wasa ne ya ɗauru?
Ya ɗauru, ai ba shi zai ɗaura aure ba. Waliyin ta ne ɗaura aure, waliyin ta ce na aura maka wance, shi kuma ba da sadaki, aure ya ɗauru.
Eh. Masu kallon mu baki ɗaya, a nan za mu ɗan dasa aya, sai dai ku jira mu a shiri na gaba domin ci gaba da amsa tambayoyinku. Ga duk wanda yake buƙatar ko kuma yake da tambaya yake buƙatar aikowa domin jin amsar ta, zai iya turo mana a lamba 08096399266. Malam, sai kai sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To kafin sallama muna isar da saƙo da fatan alkhairi ga wannan mujalla ta Matashiya, kamar yadda aka ga muna isar da saƙon da Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan duniya. To muna roƙon Allah ya sa wannan kamfani, wannan mujalla ta ƙara albarka da alkhairi, kuma ya saka ma wanda suka tsaya akan isar da wannan saƙo da gidan aljanna. Kuma a nemi mujalla, akwai saƙo a rubuce banda wannan na kallo, akwai a rubuce, mujalla ce an haɗa abubuwa, amma gaba ɗaya masu mujalla suna da ₦200, kana kallo kai kasan an yi ne don a taimaka. To a ci gaba da neman ta domin za a amfana akan al'amarin da ya shafi duniya da lahira. Saboda haka sai lokaci na gaba, dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake sallama, sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin shi malam da ya yi sallama da ku, a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.
صلى الله.